Za ka ga yara sun taso ba su da na aikin yi, suna sace-sace, suna shige-shige, suna shaye-shaye, abubuwa ne ga sunan da yawa wanda ya kamata a ce matsayinmu na iyaye, matsayinmu na yanne, matsayinmu na ƙanne, mun taimaka ma ƙannenmu sun samu aiki. Ba a da buƙatar ko dala na ka kai yaron ka kawai ka rubuta sunan shi, abin da ake so ka kai da shi takardar haihuwa, za a farmin ɗan ɗanka ya iya.
Ku kasance da shirin koyon aikin hannu da tashar Dandalin Taurari TV ke gabatarwa a kan channel YouTube ɗinmu ta Dandalin Taurari TV a kowace ranar Talata.
Kamar yaya ne ake bin tsari domin a zo a rubuta yara cikin wannan ma'aikata? Cikin wannan shirin namu yau za mu yi ma Malam Salim tambaya, wanda yake ɗaya daga cikin mutane ne wanda suke aikin hannu kuma suka san aikin hannu. Aikin kafinta ne take koyarwa ko kuma akwai wasu ayyuka da yawa wanda take koyarwa?
Lalle ba aikin kafinta kaɗai take koyar da ba, tana koyar da aiki da yawa.
Ko wani goro da yake kai domin rubuta ɗa ko kuma dan ya tashi kawai da ɗan shi ɗaya na zai tahiya? Eske idan mutum ya tahi aiki shine yake zaɓa wanda yake so, ko suna suke zaɓan ma aikin da kake so? Eh, da kun ka ce ana ɗaukan maza, ana ɗaukan mata. Formation ce wadda misali idan mutum ya tahi ya yo formation ne ko ya yo stage ya dawo ma'aikata, zai dawo wa can zai rinƙa kwana, ko kuma dai da ya yo tahiya na za shi gidansu ya zauna? Idan yaro ya ƙare, kamar akwai misali a ce ya yi formation ta wata 6 ya ƙare, shin wai su suna da wani tallafi da za su bashi domin ya fara wani kasuwanci, ko kuma daga ya ƙare kawai shikenan sai su sallame shi? Aikin hannu abu ne dai mai mahimmanci, mai daraja, wanda ko lokacin annabawa da yawa sun yi aikin hannu. Kenan kada ku bar ɗiyanku suna zama suna zaman banza a lorke ga wata dama mai mahimmanci wadda kun san za ku kan ɗiyanku su koyi aiki.